Nan wahadaniya ta Allah maɗaukakin sarki, kusan daman kuma suran a hakan ta taso, ana tabbatar da manzon Allah cewa saƙon da yake zuwa masa daga Allah ne, kuma su ma mutanen da ake tare da su su sani cewa saƙon daga Allah ne. A gane ko? To sai zaman tana cewa su masu tashakkiki akan cewa akwai Allah, an lura, to shine ake ƙoƙarin gamsar da su cewa inda Allah, masu cewa Allah yana da ɗa na farko, an yi magana akan masu yi wa Allah shirka ko masu riƙan wanda ba Allah ne ya ce a riƙe shi a bi shi ba. Wanda Allah ya ce a riƙa, in an bi su za a je har ga Allah. To in ka bi su shine ka ba Allah. Kamar da ake cewa mun na gaba mun Allah, to na gaban wanda Allah ya sa a gaban ka kenan, ba kowane na gaba ba. Kwanan nan ma na ga an yi magana da sai ko sai bin na gaba bin Allah ya ce in na gaba ya ba Allah ba, yawwa, amma na gaba bai ba Allah ba fa, yawwa, kaga ba Allah. To shine. To saboda haka su wayannan mutanen da aka ce musu ga wanda za a bi, yake cewa wanda ya riki wani abun bi shine wanda suka riki auliya min dunillah, auliya min dunillah, daga wani Allah, a gane ko, wanda ba Allah ne ya ce a bi su ba kenan. Amma wanda Allah ta'ala ya ce abu in ka bi shi to Allah kake bi. To saboda haka duk wanda ya bi wanda ba Allah ne ya ce abu ba, to wannan sunansa taɓaɓɓe, balantana kuma wanda ya kira Allah da Allah da sunan yana da ɗa, ka gani? To shine ce inda Allah ya so ya riƙi ɗa, da sai ya zaɓa daga cikin abin da ya halitta, ya zaɓa abin da ya ga dama, ba ku ku zaɓa masa ba, ku ce da kaza da kaza ne yayan Allah, da wani da wani ne yayan Allah, da shi zai zaɓa aiko. To shine, to sai ke cewa ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai dan gaskiya, kuma sannan yana iya shigar da wuni cikin dare ko ya shigar da dare cikin wuni, kamar halin da muke ciki a yanzu. In ka lura waizan mu ta bambanta da lokacin da ake azumin Ramadana. Lokacin da ake asuba yanzu za ga ya bambanta da wanda ake lokacin Ramadana. Haka magrib, za ga an ka duba agogonka za ga yadda ake magriba da lokacin ana cikin Ramadana, to yanzu ya dan yi gaba. To haka yake Allah maɗaukakin sarki, wata rana ya shiga ya mai da dare shine mafi tsawo, wuni gajere, wani lokacin kuma ya mai da wuni gajere a dogo, dare ya zama shine gajere. Kuma ya ce shi ya hore muku rana, wa sakkara shamsa wal qamar, ya hore muku rana. Hore wannan shine yanzu inda ba dan Allah, kamar yadda muka faɗa jiya, inda ba dan Allah da Allah ya ga dama mu amfana da ita ba, ya bata ta yanda daga dama, ai da yanzu mu dai nan duniya ne da yanzu ba ta, tunda ce girman ta ta linka masa miliyan 2, ka gani ko, da 300,000 da kuma sulusin 300,000, ka gani ko. To kaga in ka lissafa abin da yawa, ko ƴaƴan kan ne adadin, ko so biyar ta linka duniya, kaga in ta zo ta danne ai ba magana, balle so miliyan 2 da 300,000 da wani abu, alaji. To amma sai ya hore mana ita, muke amfanuwa da ita daidai gwargwado, ba dan ƙarfin mu ba dan a'a, shine ya ga dama ta yi mana wannan hidiman, ka gani ko. Yau in ya bata izini to an gama labarin duniya, kuma sai dai wani abu na daban, ka gani ko. Da kuma shi kansa alkamar din daɗa, shi kuma wanda ya ɗare ta a girma, a gani. Sannan abin da ya shafi taurari shi kuma suka lullunka shi miliyoyi, ka gani ko. To kaga al'amarin Allah ta'ala kenan. Amma idan ka kallata sai kamar rana ta fi wata girma, in ka kallata sai kamar wata ya fi tauraruwa girma. To kuma duk yanda ka ji an ce duniya nan ta linka mu miliyoyi, to haka nan wata ya linka rana, haka nan kuma abin da ya shafi tauraro shi kuma ya ninninka wata miliyoyi. To amma kaga hikima da Allah dai hore mana su, gashi na mana decoration a sama, ba mu san halin da suke ciki ba. In ba irin wannan hanya ta biyo da mu ba inda Allah yake gaya mana ga yanda suke, ba a gane ba, ka gani ko. To shine yake ba da misali, shi ya hore mana su. To ko in an ga dama za a yi mana gorin wannan ma ya ishe mu a lahira. Ita ta ce na yi maka da'a, da ko motsi ba su biya ubangiji, ka ce in bi da su yadda kake so, na yi ma da'a, na bi na yadda kake so, amma su suka ƙi yadda kake so, suka yi ta kashe-kashe, ga ta damar lokaci guda kuma kyamara ce, ka gani.
Duk ta ɗauki hoton kuma da dinga ta turo kaza, sun yi kaza, dubu kaza, dubu zamanin wani kaza, dubu abin da aka yi a Ubangiji zamanin wani kaza, dubu kaza, annabi wani da ka aiko shi, dubu wulakancin da aka yi masa, amma saboda na kai haƙura na haƙura kaza, ta dinga da gawo masa sane gala ga hotuna ratatata tana daman kyamara ce ita ma. Na gani ɗaukan ɗauka ta ɗauka, wata ya ɗauka, taurari su ɗauka, ba wani abu da ya ɓace Allah gobe kiyama. Ka gani ko? Ko da shi bai gani, ya riga ya kafa kyamarori. Kamar yanzu da aka ci gaba, in birni ne, in supermarket ce za a kaman wani funduk da na ce an taɓa saukan mu a Karbala, da ya zama kilomita biyar biyar kafin ka zo wajen, duk wanda yake ofis ɗin a ciki yana ganin ka. Gashi nan a cikin katon wani kamar flexima a jikin bangon table ɗin gaban shi abin nan ɗin darakta wanda yake kula da abin da ya shafi al'amarin shi wannan hotel ɗin. Gabar da yamma, kudu da arewa, kilomita biyar biyar ne kan ka zo wajen ya gano ka kato ko da mai gato. Ka gani haka ɗakin gidan hawa shida ne, ka gani ko? Amma kowane ɗaki gashi nan a gaban sa yana ganin abin da ake a cikin gidan, yana ofis ɗinsa zaune. To kaga mutum ma yayi wannan, balantana kuma abin da ya shafi Allah. To wannan abubuwan duk da muke gani fa ba aikin banza ba ne. Duk inda ka buya ba ka buya wa Allah ba aikin sabo. Ana recording, ka gani, ana recording. Kamar yanzu ina halin da ake ciki, kaga ba ga wayoyi nan ba da sauransu. Ha ana mana yawan nasiha cewa mutum a ɗakin ka akwai waya ko ban ɗaki ma kake ya shiga da waya, domin kana shiga za ta yi window ɗin inda kake ɗin. Ka gani in ta yi window ɗinsa, kaga ba batun ai kyamarar ka ba sai ta take ba. Ita in aka saita ta, in ta yi window ɗin waje sai ta ajiye a cikin ta kawai. To wannan kun complete ɗinsa yana nan yanda ake so. Duk abin da kake a ciki tana ɗauka, ta yi window ɗin wajen ne. Na san dai masu amfani da kwamfuta sun san me ake nufi da window, ko abin da ya shafi a ya yake da suna application. Yawwa, kana shiga sai ta ban ɗakin applications. To duk abin da za ka yi a ciki fa tana recording kuma ana gani. To ɗan adam ne, kaga tura su suka yi wannan, amma sun san da wannan abin. Jiya nake mana bayani sojan da yake cewa an bibi network ɗina a ga waye ya ban labarin abin da ya faru a Jigawa. A waya muka yi aka gayan, ko kuma zama muka yi a wata majalisa muka tattauna muka yi fira ya gani, ya ce duk sun duba sun ga ba su ga inda aka yi wannan ba. To ashe kenan ba wani zama da za a kulla wani abu face jami'an tsaro sun sani. To ya aka kuma yanzu tsoro ya zama tsaro ya zama abin tsoro.
Ɗahir Yahaya, Professor Ɗahir Yahaya ya taɓa gaya wa malam.
Na'am.
Malam Hafizu ya ce malam ne yake gaya musu a wani ban da suka ji.
Eh.
Yake cewa ko Android wannan.
Eh.
In za ka kwanta ka shiga ɗaki to kai mata haka.
Ƙwarai kuwa.
Ka kife ta.
Aha.
Amma an baka duk abin da kake suna kallon.
Ƙwarai kuwa.
Aka professor da shi bai san wannan bai da malam ya gaya masa.
Ka ji ko? To ko ka kife ta, ko ka samu wani abu ka jibga mana, taɓa jin wannan magana ma na ko bakin su shek ne ko bargo ne mai duhu ka ɗora mata gashi ma kuma daga sai ɗin ka cusa ta sai ƙarƙashin wani abu, amma in ba haka ba to duk abin da kake ana gani ko baka lura ba. Kuma sannan za su iya ɗauka ko da a gidanka yake da iyalinka, ai mu'amala da iyalinka ai dai ba haram ba ne ko? To za a iya ai editing a cire matar ta ka a sa wata, ai editing a ce ga wani nan yayi tafiya je guri kun gan shi wanda ake cewa kaza, sai kaga an sako kai da mace ba taka ba, ga ku kuna abin da bai kamata ba, ko takance ma bai kamata ba. To tsiraici ne wannan wayar da ke ganin ta. To kaga wannan ya ishe mu aya mu gane cewa kyamarorin da Allah ya sa mana duk inda muka shiga yana ganin mu. Inda mutum yana karyata to yanzu zai gaskata, ka gani ko? Kuma in ma mun manta ba, har wala yau a nan Kano ya faɗa, ya ce da suka dawo tafiyar da suka yi Labana, akwai wani almajirinsa ɗan DSS, ya ce ɗalibinsa ne, da ya zo yana zuwa sai kunna masa, ya buɗe masa, ya nuna masa duk inda suka je. Shi ɗin ɗari ya faɗa, ya ce ina zuwa ya nuna mana, ya ce duk inda muka je ga hoto. Ya ce to ya aka yi? Ya ce ba da wayar ku tana jikin ku ba, an dai wayar ka tana jikinka da sim a ciki ko ka kashe ta, to duk inda ka shiga alhakin tsaron ƙasa yana ganin ka. To yanzu masu wannan abin ya kamata su yi inkarin Allah yana ganin su? Ya kamata jami'an tsaro su yi shakkun Allah ta'ala yana ganin su duk inda suke?
Shi ne har ɗalibin nashi a ya ce ma malam a daina yawan fita, ya ce sai dai ku kashe ni.
Haka ya ce a daina yawan buɗa, ce sai dai a kashe. To kaga ashe ita mutuwa ta Allah ce, wa ma kana nafsan an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Amma wanda ba dan haka ba, ba wani guri da zai zamo an shiga an buye masu, sai dai in Allah bai ga dama ba ne ba sai ya kawo wannan. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa faɗa wani bawan Allah, shi ma yake cewa wai shi ma yana masa magana ne a kaina, ban san lokacin ko yaya akai ko nema suke a haɗu sai aikin da ya kamata su yi a wajen su.
Sai ke cewa da wannan dan uwa ne yake ga ya ce Uzairu Badamasi nan naku wani iri ne, ko dai aljanni ne? Ya ce kamar ya in ƙara maimaita da ya ce akai ai in yayi gabas network ɗinsa sai nuna yamma na waya. Wai in na gabas network ɗin waya ta an nema sai ya nuna wai yamma ne, ko baka lura ba? In ya Kano ya nuna a Kaduna nake. Inda to kaga wannan kuma wani abu ne na Allah ta'ala. Ba muna da addu'o'in hirzi ba? Yawwa Alhaji. To a duk wannan abin da ake faɗa din, hatta ita kan da wannan wayar a uziyan nan da zaka in zaka shiga ban ɗaki akan iblis, kar ya ganka ko ya gudu ya baka waje. In ma mala'iku ai aljanu na gaske na ƙwarai ne, kaga su duk inda muke suna ganin mu. Amma a uziya kamar ka sa ka shiga mota mai tintek ne, suna ɗakin naka, amma kana bismillah kai a uziya, to kamar ka shiga mota mai tintek haɗaɗɗe, ba sa ganin ka, ko da musulmin ne suna tare da kai. In ku shedanu ne da ka ce a'udhu billahi minash bismillah Rahman, duk za su gudu ma. In kuma mu'minan ne ma suna nan, to yanzu ka riga ka sa hijabi tsakanin ka, za ka yi komai a ɗakin ka, ko suna gidan ka suna ɗakin ka, in dai kai wannan basmala to ka ba sa ganin ka, kuma sai ka fito daɗa. Yanzu ka riga ka kulle ka ja gilas, ba mai gano ka. To kaga amfanin addu'a kenan. To wannan addu'o'in da muke na hirzi suna maganin hatta wannan application din. Amma sai mutum yana da siƙa da yaƙini da Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda addu'a take maganin shaiɗanu da duk wani makaru, to tana maganin application na bin ƙwaƙƙwafi Alhaji. Duk wani ado in kana karantawa ka yi shi hatta da sharrin wayar ka, shi ma kana neman tsari ga wajen Allah, to zai kuma kare ka. Ka gani ko? Amma in dai ba haka ba, daman Allah shine kadai madogaran mu, mafitar mu. To wannan kaga misalai ne nake kawo mana dan mu shiga taitayin mu, mu daina wasa da wayoyi. Amma nan duk gashi wani lokacin an je za a yi wani zama na wanda ba a so duniya ta sani. Ai ana cewa duk a cire, duk a karɓe wayoyi ma a ajiye su a waje. Amma duk da haka an gudun ba a tsira ba. Duk da haka duniya ta yi ci gaban da ya fi ƙarfin nan. An riga an yi, ya yake da suna, abin nan, tauraron ɗan adam nan da ake jefa a sama. Ai ka je tauraro aka ce, yawwa, tauraro aka jefa.
Wani ɗan adam.
To shi ma kuma na ɗan adam, amma shi ma duk inda wani abu ya faru ana ɗauka. Yanzu lokacin da sojojin Najeriya, wannan ba ya ce ya yi rikodin bai so ya fito da shi ba, to ai duk duniya ta ɗauki abin da ya faru a Zaria, kuma sun gani. Duk duniya yanzu ba inda wani abu zai motsa face an yi rikodin ɗinsa duk duniya, da mazuwa abin da alheri da masu sharri. Balle Allah ya dama masu alherin sun tsere wa masharrantan. Duk wani abu yanzu aka yi za ga an sauke shi lami lafiya ya sako. To saboda haka matseranmu da wannan shine dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka san wani da an faɗa sai ce to shi yanzu kaga bai da wani sirri kenan. A'a, in ka lura ga irin jami'an tsaron NDSS da duk wani security, ai ko yau kware bai da iya
Gaskiya ne.
ga sauran canza layi, ko baka lura ba? Ko ya kware sai ganin da tsohuwar waya ya daure ta da kyauro, ina ta dada wai ita ce ba a gani. Ina ita ma ana gani, ka gani, ita ma ana gani. Akwai masu renon ta ai. Wata wayar in ta haɗu da wata suka ɗan yi mu'amala, shi ne kai baka san sun kulla a mu'amala ba tsakaninsu. Wannan ta zama wakiliyar babbar.
Tabbas.
A iya wannan haɗuwa fa kawai a ɗan haɗa haka a yi mu'amala, yanda kasancewa maye da maye ya kama mutum duk da zaga yana ganin ka ko, to haka wannan babbar mai ya ce a wajen ƙananan wayoyi. To dan ka riƙe ƙaramar waya ma, to in wata babban mai ta kama ta, to fa duk inda kai tana gano wannan ɗaya kuma kaga an gudu ba a tsira ba. To wannan duk misalai ne nake ba mu saboda mu gane da Allah madaukakin sarki. Amma in ka dogara ga Allah, to wannan gana-ganan alheri za a gani. Duk wani sharri da ake so a yi, Allah ba zai ba da nasara ba a kan mutum. Ko da misali su haɗa su ɗauki hoton in ka yi sakaci ma a ɗaki, duka na yin wannan mu'amalolin ka a ɗaki da iyalinka, wayar ka duk ta yi rikodin an tura duk duniya, ana ganin ka kana ta gaya wa azalimai abubuwan da daga dama ta su kama ka sai ka wani ofis. Ciwo ba kai ba ne wani, sai ga ana ta kullo maka wata ma baturiya ce, wata kuma ko ma fim ce a nan kasanta, amma sai gashi sosai an haɗa ka da ita mu'amala kuke, to za mu saki wannan bidiyon. To yanzu ya za a yi? Yanzu ya za ka yi? Za ka daina abin da kake yi na Allah ka a saki a ce a maka ƙarya amma sharri, ko kuma za ka ci gaba da yi? Eh? To in mumini ne, abin da ba shi yayi ba ya san ma ya zai saki din, sai Allah ma ya gana ma. In ma sun saki, in Allah ya gana ma yana iya bata application din gaba ɗaya. Garin saki sai goge, sai deleting, sai ce ka jefe mu, ko ce Allah ya jefe ku.
Lura ba? To saboda haka mu makale wa Allah madaukakin sarki ya zama shine gatan mu a kowane janibi. Amma in dai mutum ya manta da wannan a zuciyarsa, to gaskiya yana da wahala a rayuwar duniya. Yau ya jefa kansa bala'i. To shine Allah yake ba mu misali cewa ya hore mana rana da wata. Garin misalin ne muka tafi wannan tafiyar. Yace kullun ya jiri li ajalin musamman, kuma kowanne yana tafiya suna gudanar da al'amuran su li ajalin musamman zuwa wani lokaci. Abin ambato shine ce ranar kiyama kenan, sai ranar za su gama aiki, za a karɓi, a sauke kuma memorin da yake kansu, sai kuma a yi hukunci ga abin da aka gani a memorin rana da na wata da sauransu. Ala ce kai ku saurara ku ji, Allah huwal azizu, Allah shine buwayi, ya fi ƙarfin kowa. Yanzu ya magana da muka yi, an yadda ko ba a yadda ba? An yadda. Allah ya fi ƙarfin kowa, kuma algafuru, kuma mai rangwame. Qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina ko to Ubangiji ma ya ce mu yi rangwame, mu ɗaga ƙafa in mun munana, in an munana mana mu kyautata, in an mana kaza mu yi akasi. To ya shi inni haramtu zulma ala nafsi ko waja'altuhu bainakum muharraman ko kuma mahruman dada. To wannan misali ne aka muka kawo saboda ya zama cewa mun fahimci me ake nufi. To yanzu za mu tafi wancan magana. Wannan Ubangiji da aka ba mu misalsalai duk wannan abubuwa da ya ce mana, to shine wanda khalaqakum min nafsin wahidatin, shine wanda ya halicce ku daga nafsin wahida. Nafsin wahida masu tafsiri suka ce shine Adam salamullah alai, mutum guda kenan ko nafsin da yake ita nafsu tana zuwa wurare daban-daban. Wani gun za ta zo a zuciya, wani gun za ta zo a ruhi, wani gun za ta zo da sauransu dai. Kaga ka san zaka je ana fadawa iskalin kan cewa me bambancin kalbu da ruhu da kuma nafsu. An lura? To wannan ya danganta da duk inda ya zo, akwai ma'anan da zai baka ta ɗauki kalbu, akwai ma'anan da ya baka ta ɗaukan maka ruhi, akwai ma'anan da za ta ɗaukan maka kusun da guda ɗin shakhs ɗin a mutum. An lura? Kaman abin da ya shafi abin nan, in a matsayin kamar wannan da ya ce mana khalaqakum min nafsin wahidatin ko akwai ayan da Allah ya kawo cewa an rubuta mana kisasi cewa annan nafsa bin nafsi wal aina bi ko nafsa bin nafsi. To kaga a nan menene nafsa take nufi? Kaga kisan kai ko? To kaga kusan da gudan dan mutum an kashe. To kuma da Allah yake cewa innan nafsa ammaratun bisu'i ko illa man rahimallah. To kaga nan ta zo a matsayin me? Kalbu kenan. Zuciya tana iya umarnin mutum da ga kuma can da Allah ta'ala ya ce wa nafsun wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Yana muku rantsuwa da nafs da kuma abin da yake juya nafs din. Kaga ne fa alhamaha fujuraha wa taqwa, an kimsa mata fajinta da taqwata, mana an saka mata ragama ta zaba, an mata ƙarshen demokuraɗiyya shine an kimsa mata daidai da ba daidai ba. In ta gana ma ta yi daidai, in ta gana ma ta ki daidai. Kaga ana mutum bai daidai ba, ba za a zargi Allah a ce shine ya mai da shi ba daidai ba, tunda ya riga ya haɗa masa guda biyu, ya gaya masa kuma ga sakamakon ba daidai ba, ga sakamakon daidai. To sai mutum ya zaɓa, in ma shakiru wa in ma kafiru, ko ya zama shakiran ko ya zama kafura daɗa. To kaga wannan duk zaɓi ne Allah ya mamu. To nafsu kenan misali. Akwai kuma masasali daban-daban, ba sai na ja mana tsawon abin gannan da yawa ba, sai mu wuce. Kamar can da yake cewa tana zuwa a matsayin anfusu na jami'i ko an ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kaga jami'i ne mana kuma annabi ya zo muku min anfusikum, daga cikin ku, ma'ana mutum ne irin ku, misali a halitta tsarin jikinsa irin naku ne. An lura? To duk da wasu malaman tafsirin sukan canza kira'a, duk da har yanzu ba masu kira'a dai a sarahatan a duniya cewa laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Anfasi shine shi kuma daga nafisatun, abin da yake zababbe, ma'ana min anfasikum, dan aiki ya zo muka daga cikin zababbun ku. Kaga wannan ma ayi daɗi ko? Anfasikum, wasu masu tafsirin suna fassara fi min anfasikum, daga zababbun ku, ma'ana zababbe ne aka zaba a cikin zababbun zababbu. Kaga Akwai ulul azmi a cikin annaba ko wanda aka zaɓi. To daga cikin su kan zaɓaɓɓun ma aka zaɓo zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, to shine anfusihim na da shi ma. To kaga malamai suna kawo, amma anfusu can aka kawo. Kuma sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu, kaga ita ma wannan anfus ake taɗi har wala. Za mu gwada musu ayoyin mu a afaq, sasanni, wa fi anfusihim, da kuma cikin wanda shine zababbe a cikin su, shi ma za mu gwada mai sai sun gane ya fi su, sai dai su kibi. Shi ma anfasu za ta ɗauka nan ko yawwa, hatta ya tabayyana lahum anna, har sai ya bayyana masa cewa wannan shine haq, shine haq. Wane ne haq? Ba Ali ba? To in mutum ya zauna a madadin Ali, wakilul wakil gal wakil, to za mu nuna masa ayoyi a sasanni bangarori, wa fi anfasihim, bari mu ce anfasihim, da kuma cikin zababbun cikin su, sai sun gane. Kowa ya san wanda ya bi shi, sai dai ko nan cikin mu misali in muka auna mu da kanmu, kai kanka in ka duba ka san wane ne ya bi ka, wane ne ka bi. An lura? Kuma karatun da za mu yi ne yau zai mana daidai da wannan kalmar da muka kawo na risala, zai kama da irin wannan karatun da muka yi. An lura? To kaga in na jayayya da wanda ya fi ni, na sani. Kuma haka aka ce abin nan, kusan kawo kanku ko? Abin nan, mallam ya arif nafsahu ko? Yawwa. Walam ya arif rabbahu. Wanda bai san kansa ba, nan kuma me take nufi? Nafsahu. Ita ma zuciya take nufi? Yawwa. Ruhi take nufi? A kai ɗin nan boyayyen nan da ba a ganin ka. To wanda bai san kansa ba, ba zai san rabbahu ba. Ubangiji. Ubangiji mahalicci ko kuma Ubangiji jagoranka wanda ya fi ka. Rabbahu wanda zai tarbiyanka. Rabbuna ma mai tarbiya ake nufi. To in baka gane kanka ba, gane wa ya fi ka, wajen waye kama mutum ne bai san shi bai sani ba, zai je nemi sani. In ya ɗauka shi ya sani. Akwai wani mutum da ce ba a gaya ma gaskiya, ce ta yana riga na santa. Ko haka ba za a yi masa wa'azi ba. To yanzu tunda ya san duk ya riga ya san gaskiya, zai je wajen wani in ya ce duk ilimin duniya ya san shi, zai je neman ilimi? Kaga bai san kansa ba. Tunda Allah da Allah ya ce mana wa fawqa kulli dhi ilmin alimin. Duk wani masani to akwai alimu sama da shi. Ka gani ko? Duk wani masani akwai alimu sama da shi. Kuma a nan Allah ya gaya mana yadda ya wa Ali tun ranar haihuwarsa, ranar wafatin sai da Fatima binta Asad, ya ce yana gaya mata maganar da suka yi da Allah da sai da Fatima binta Asad, ya ce wannan na ajiye shi a ƙololuwar ilimi. Wannan ɗan da kika haifa ya ƙure karatu, wannan ɗan da kika haifa ya ƙure makaranta. Amma wane textbook Imam Ali ya amfani da shi? Littattafan malam waye karanta? Da me da me, wace makaranta, wace jami'a ya je ya karatu? Ka san ana magana masu bid'a ko mutum ya ka yarsa ta yi digiri ta yi waye, ce Fatima yar manzon Allah digiri nawa ta yi, a wace jami'a ta yi karatu? To kai yakka da ta yi karatu sunnan wani annabin ne a je a yi karatu a samu kwali? Kaga wannan ma hujja ce a sun ce maulidi haramun ne. To karatu da kuke tura yayan ku sayo karatu, Fatima yar manzon Allah ya tura ta wata makaranta ta yi karatu, wani kwali ta kawo maza? Kaga ana ga irin waɗannan matsalolin in bid'a ba yana gwada cewa abin da ba a yi ba. Buɗe littafi a yi karatu, su annabi ba su yi ba, su ne littafin. Mama Ali su ne littafi, ba su buƙatar sai in gaji ka haka sai dai kai ka ɗauko a gari masu attaura da injila da zabura da Imam Ali ce in yi ɗan kishin gida a fulo kan abin nan zai iya duk rubuce su gaba ɗaya, amma ba tare da ya buɗe littafin shi ya karanta ba. To kaga ashe buɗe littafi ma karanta duk bid'a ne, tunda annabi bai baya buɗe littafi ya karanta, shine littafi. To daɗa wannan dai, to nafsu ce ta ja mana muke wannan magana. Yanzu wannan ta sana ana ta jujjuya, ka gani yanzu in ya je kurmutsa iya ana abin da muka yanzu wani zuwa zai shiga labirari kawai binciken nafsu zai tafi yanzu. Eh, yana da kyau ka je ka gano bambance bambancenta, ka gane ruhu, ka gane kalbu, ka gane abin da ake nufi da annafsu. Ko malaman masana nafsu ɗin sun jihadin nafsu ɗin nan da aka kawo, jihadul akbar, duk za ka ga da an kawo, amma kowane akwai siga. To shine an halicce mu daga nafsin wahida, shine Adamu. Wa kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkaninku daga Adamu kuke, Adamu kuma daga ƙasa aka yi shi. To sai ki cafa inna ibtida'il khalqi Adam, domin farkon halitta shine annabi Adam salamullahi alaihi. Summa ja'ala minha zawjaha, sannan khalaqa minha har wala yau zawjaha. In mun ɗauke ta ta wani siga ce daga Adamu, sannan aka halicci min haka, ka gani? Fa inna Hawa khuliqat min Fadl tini a dinati Adam, domin Hawa ita ma an halicce ta ne daga sauran yumbun da aka halicci Annabi Adam salamun alaihi. Saboda haka khalaqa minha zawja, aka halittar mata gwamunta. Kaga wife, gwara ba suna cewa wife ba, wari mace ta ce da mijinta my wife, shi ma ya ce da matarsa haka, za ga suna yana jujjuyawa a juna. To shine zauj, abokin haɗi kenan, abokin gwami. To daga ita aka yi. Wasu kuma su ce ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam ne na suka ce ma wani hagu, amma wani ko ana kawo hadisi da manzo Allah cewa mace an halicce ta ne daga karkataccen ƙashi. In ka ce za ka miƙe ta, ta karye, in ka bata aka mata ta karkace, sai dai a lallaba ta dai haka da sauransu. To dai wannan kenan. To shine cewa can ya ce kuma duk wata halitta in dai a doron wannan duniyan ne, ita ma an ce daga Adam take. To shi ma ana kawo arwah ka cokam na komai, duk wani mai ruhi, ruhin suka ce ya fita ne daga gadon bayan Annabi Adam salamullahi alai a matsayin 'ya'ya. Ita kuma Hauwa ba 'ya bace a wajen Annabi Adam, a'a, wanda aka halicce su ne da abu ɗaya. An lura? Amma duk wannan ma kaga ai wani abu ne na daban, tunda manzo Allah ya ce mana Fatimatun bid'atun minni yuzini ma alaha, ana min Ali wa Aliyu minni, ko ana min Husaini wa Husaini minni. To khalaqa min ha zawjaha, wannan ma za ta fitar mana daga wannan, daga ita aka halicci abin da ya shafi abokiyan haɗinta, ita ce kaman Hawwa da Adam. To daɗa Allahu alam. Fa inna Hawwa khuliqan min fadli tinati Adam wa anzala Allahu kenan ya ce abin nan Allah madaukakin sarki kuma sai ya saukar muku da abin da ya shafi menene, wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwajin. Da nan min al-an'ami, daga cikin dabbobi kuma ya saukar muku da samaniya, abin nan guda takwas. Ya saukar muku da takwas dabbobi guda takwas, amma azwajin su ma duk aure. Ma'ana abin da ya kawo mana a nan gun ya ce an ba mu guda takwas shine ake kawo raƙumi da raƙuma, da sa da saniya, da tinkiya da rago, da akuya da ɗan akuya, bibi bibi so huɗu. In ka haɗa nawa kenan? Zai baka takwas. To shine samaniyata, ya baku takwas. A zuwa ɗin daban zan faɗe ta, ya baku samaniyata guda takwas.
Na'am. Na'am.
To azwaj ɗin ita kaman khabar ne na samaniyata, mai ya ce azwaj a matsayin aure. Yanzu ka ƙirga ai huɗu ne: sa, raƙumi, tinkiya, akuya. Haka ai huɗu ne. To sai ka buga tinkiya, rago, akuya, ɗan akuya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma. To sai ba mu takwas. To shine samaniyata, ya ba ku takwas, sai ce azwajin aure. Ka gani ko? To shine. To sai ke ce mana a sannan kuma ya khluqukum fi butuni ummahatikum antum wa sa'ir wannan da abubuwan guda huɗu. Ya ce mana dukkanin kuna fita, yana halittar ku a cikunan iyayenku kuma. Da mu mutane da shanu da awaki da raƙuma da tumaki, yana halittar mu a cikunan iyayenmu, khalqan min ba'da khalqin, halitta bayan halitta, fi zulumatin thalath, a cikin duhwai guda uku. To shine ana kawo abin da ya shafi kaman zulumata din. Malamai suka ce ana nufin zulmatul batni na ciki, wa zulmatul rahim, da kuma duhun mahaifa, da kuma abin da ya shafi mashima. Mashima ita ce ko mu ce mata faya, ko na abin da an haifi dan jariri, riga ake ce mata ko? Na?
Riga mahaifa?
Eh, me su a bayan mahaifar ai ita ce rahim. Mashima ita kuma ita ce riga din wannan.
Ba kowa ke zuwa da ita ba ko?
To yau to Allahu alam, da yake ga ina masu karɓa haihuwa ko da likita Na'am, mabiya.
Mabiya. Ce bayan an haihu.
Ita ce mahaifiya.
A ita ce mahaifa kuma.
Ita ce mahaifa.
An lura, ita ce mahaifa.
Wannan riga
Wadda dai ɗan yake zama ciki, riɓi bayan riɓi, ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga mashima.
Riga.
Mashima ita ce abin da ya shafi Yawwa, ka gani?
Ita mabiya daban. Ita mahaifa already dama tana ciki.
Wannan rigar ma in ba a cire ta ba,
Tana ciki.
Ita mabiya ita ce take biyowa.
in ba a samun numfashi,
Na'am, to ko ita ake taɗi.
yaro na iya mutuwa.
Na'am.
Eh?
Wannan rigar in ba a yage ta ba,
Eh, ba a buɗe ba.
Yawwa, mutum
Eh.
in ba a buɗe ba, mutum zai iya mutuwa.
yana komawa.
To kaga ita ce kenan mahaifa, kamar yadda Malam Shamsu ya ce.
Amma kuma ba kowa ne yake zuwa da ita
Ba kowa yake zuwa da ita ba.
Na'am.
rigas.
Ita mai lulluɓe fuskar.
Cewa ne.
Na'am.
Ba kowa ta yi a fito da ita.
Na'am.
Taya ita kuma ita ce take fara fashewa ɗan ya samu damar zuwa.
Na'am, to dada.
Shi wannan santsin shi yake taimaka ma mahaifiya su ƙari.
Na'am. Wato shi wani injin oil ne da Allah ya tanada kenan, in lokacin haihuwa ya sai a buɗe masa hanyar da sai ya zama ya taimaka. To alhamdulillah, wannan Ubangiji kenan mai faɗin falala da rahama tattare da mu. To duk an san abin da ake nufi a nan ko? To shine ya ce dufai guda uku. To wasu na ɗaukan wannan duhu ukun kamar haka da mu ɗin duka da dabbobin duk kaga ai haka ne haihuwa take kasancewa. To Allahu alam, wannan shine abin da Allah akalla dai malamai suke gwada mana kenan. To shi yake cewa abin nan wannan yake kawo yake cewa fi budun ummatukum khalqan min ba'di khalqin, ya ce nutfa fa alaqatin fa mudgatin. Kaga ita ma an ga ai Allah ya kawo halittu khalqan min ba'di khalqin, khalqin ba'da khalqin, ita kuma gashi ita ce nutfa da alaka da kuma mudga ko min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin ko abin nan menene yake cewa summa min mudghatin din can aya ta ita zo ne ita maga wannan mana summa min mudgha ya na'am.
Mun murlatin wa ghayr mukallaqatin.
Mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin. To shi ka ta bige ka ta ne ka gani wanda aka halitta da kuma wanda ba a halitta ba, sai Allah ya umarci mala'ika ya busa abin da ya shafi shi dan cikin rai. To khalqan min ba da khalqin shine daga digon mani zuwa zama alaka gudan jini zuwa tsoka, tsoka a hura mata, a sa mata a lulluɓe kashi da tsoka ko sannan a hura masa rai, shi ma halitta bayan halitta kenan. Da ya ce mana fi zulmatin salasa, sannan aka kawo batun duhu uku ɗin nan ko shine rahim wal batan wal mashima. Zalikum al fa'il, mai aikata wannan abun, li hadhihi al ashiya, mai aikata wannan abun Allah, shine Allah rabbukum, Ubangijinku, lahul mulk haqiqi ko haqiqatan, mulki na haƙiƙa na shine ya mallaki wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Wake da mallakin haihuwa? Allah. In ba Allah ba, ba wanda ya wannan. Akwai wani abu da akan yi, zaka ji likitoci, ban san ashe ita akwai abin da ake cewa mata sukan yi na ƙaruwa ko a haihuwa. Ashe abin da yake kawo ta wai in mace ta zo haihuwa ta ce za ta yi da ƙarfinta, ta yi nishi.
Ok, yeah, Da ƙarfinta gaskiya.
In ta yi wannan nishin shine sai ta ƙaru.
Ko kuma in yaron babba ne an
Eh, shi za ga likitoci sai su ce daina nishi, saboda in ta yi nishin sai ta ita ce za ta ƙara ganda da ganda. Amma in ta bashi wannan baya ɗin da za ta buɗe, ita ce za wannan ruwan da zai santsin shine kawai da kansa zai to ba sai ta yi nishi ba. Sai ga in mace tana a nan kila ma wasu za ta ganga kin ga dan nishi mana, to kun ce ta ɓare kenan.
Kure ne gaskiya.
An lura? To kaga wannan ma ba ƙaramin abin la'akari ba ne da shi. Ita haihuwa Allah ne da mallakinta. Shi sa ko mace kaga ko tana da ciki juna biyu ko tana gajiya, wa ya sani ma ko ajali na ne ko waye, duk canza mata layi. Wannan abin ibada kike yi. Kuma da daɗewa manzo Allah ya gaya mana macen da ta rasu wajen naƙuda haihuwa shahida ce ita. To me bambanci na ni ina almajirin malam Zakzaky da ke dan kina da ciki? Kila in riga ki shahadan ma. An lura? Da mai ciki da almajirin malam Zakzaky ai duk ɗaya ne. In tana kanta zaton mutuwa kai fa kullum a matsayin an yanke ma hukuncin kisa kake. To saboda ka sai ka rarrashe ta, ibada ce. Yanzu inda ba dan ibada ba ce, ina kai ina zama da wannan rayuwar, kana cikin haɗari kullum neman ga a kashe ka. To amma saboda menene kana ce ka riƙe ta kuma kake jin daɗi ma, haka kake roƙon Allah ka ba mu sabati, kai addu'o'i gaggaga kace sabati kake nema ame hanyar nan da aka ce za a iya kashe ni. To ita ma ta fahimci wannan abin nata ibada take. An lura? Saboda ka nemi sabati ta in ba za ta daina haihuwa ba har ana ɗaya ƙasa, kar ta ji tsoro. Allah ne mai yi. In mutuwa ta zo in dai ta san ibada Allah take, to shahida sunanta. To shi ke cewa fa anna yawwa zalikumullahu rabbukum lahul mulku ko haqiqa na haqiqa la ilaha illa huwa, kuma babu wani ilaha in ba shi ba. Ilaha shine wanda ake yi bauta. Fa anna ai ila aina tasrafuna, ina za ku koma? Yani ila aina ya adilu bikum an tauhid, me ina za ku je, me zai kautar da ku gaban tauhidi? In takfuru, in kuka kafirce da Allah, la yadurruhu kufrukum, kafircin da kuka ba zai cutar da Allah da kuma. Ma'ana in kun yi butulci, Allah bai damu ba da butulci kun. La ajali inna Allah ganiyyun ankum, domin Allah ya wadatu gabarin ku. Wala yarda al kufru li ibadihi, allura wala yarda al kufra li ibadihi, Allah bai yarda wa bayinsa su kafirci ba.
Musulunci yadda yi. Inna dina inda layi Islam. To wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yadda wa bayansa su kafirci ba, saboda ka in mutum ya kafirci ba yadda Allah bace ba. Abinda Allah ya yarda ai shine imani, shine ma yake cewa in tashkuru yardahu lakum. Kaga can da aka ce in ma shakiran wa in ma kafura, kaga ya fito mana da ina nan. Kaga ni an baka zabi ne, ko ka zama shakiru ko ka zama kafiru. Amma ka sani in anna Allah la yarda li ibadihi al-kufr, ai inna Allah la yarda al-kufra li ibadihi. Allah bai yarda bayan sa su kafi butulci ba. Butulcin nan kuma hatta a junan mu ba, ai mun san me ake nufi da butulci. Inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa ni kaina zalunci, bana zalunci. Waj'alhu bainakum muharraman aw mahruma. To haka nan ma abin da ya shafi kufur, butulci, a kafircewa Allah ko ka kafircewa wani bawan Allah da kasancewa ya yi ma abin da ya kamata a yaba, to shi ma ya sa a tsakani bai yadda ba. Allah la yarda al-kufra li ibadi, hatta a cikin bayi. Ja'alahu Allahu bainana muharraman aw mahruman dada. To shine ayi shukur lakum, haka ne. In kuma kun gode masa, to sai ke cewa yardahu lakum, wannan ya amince, yawa ya amince. A yaba duk wanda ya ma ka gode, me haƙƙin wanda ya kyautata ma ka gode masa, kai ba masa duk ga mana karanta. To ya yarda da wannan balantan ne kuma shi kansa. Aya shukur kenan lakum. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma wata madaukiya ba ta ɗauka abin ɗaukar wata. Kowa nan kansa ne a kansa, ko za mu yi musaya? Malamin sa in cire kai na mai maka ciro naka, sai a ce a fara je in ce fara ciro naka. To a haka za wala to wala taziru waziratun wizra ukhra, wata madaukiya ba ta ɗaukar abin ɗaukar wani. Nan ma akwai faɗin magana ana, amma wani ya fi wani, haka ake nufi, wani ya fi wani. Yanzu misali jarabawa malam Zakzaki, waye zai ɗauke ta? Za ka iya ɗaukar irin jaraba sa? Mutane ma da gaga kai wannan wani irin mutum ne, ya'ya shida, amma kaga yana magana har fara aiki. To wuzurinsa kenan. An lura haka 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 haka. Abin da ya shafi Zainabul Kubra salamullahi alaiha, duk bala'in da ta ɗauka, wace aya ce za ta iya ɗaukar irin wannan abubuwan? Akwai wata wani ba Allah, wani malamin mu ne da muke karatu, wata rana yake ce mini, ko ku da kuke almajiran malam Zakzaki ba kusan me ya girman sa ba a wajen Allah. An lura? To wata rana muna karatu ne nake gaya masa yau mahaifiyarsa sai ta rasu, ya ce sai yanzu ta rasu. Ce ito gashi babban bawan Allah mai juriya, mai ɗaukar tahammulat na bala'o'i, ashe mahaifiyarsa tana raye? Ya ce eh. Ya ce to shi yanzu ya rikice, bai san da mahaifiyar da shi wa ya fi wani ɗaukar bala'i ba. An lura? Har yake ce mini in ka lura, ai Allah bai barin iyayen annaba su raye da su taso su fara da'awa, uwa ta ba annabi. Ya ce duba Maryam mahaifiyar annabi Isa, da aka ɗauke shi Allah bai yana magana da ita, kuma ta san yana nan, amma ta faɗa wani hali har sai da annabi Isa ya neme ya Ubangiji amma yana ne in je in ga umma ina nan, in je in ga umma da raina. Sai da aka dawo da shi ya ce mata ina nan, ba abin da aka yi min, kin gani nan, ubangijinki ne ya ɗauke ni ya ɓoye ni zuwa lokacin da yake so. Sannan fa ta samu nutsuwa mahaifiyar annabi Isa. Ka gani ko? To amma duk sauran annabawa in ba annabi Isa ba, ba wanda ya rayu da abin da ya shafi mahaifiyarsa. Dubi annabi Yusuf, mahaifiyarsa ai ba ta na ga masa abin da tana nan ma bansa ma ba annabi, dubi halin da ya faɗa har idansa ya nemi ya tsaye, amma inda uwa tana nan kuma ya zai dawo ya same ta da rai. To shine malamin mu yake cewa mahaifiyar malam Zakzaki ko a na farko matsayinta daban ne. Har ya ɗaya ka yi dariya ce na san za ku yi diram, za ku ji abin da na gaya muku ya girma ko ce shine dinga kama mana wannan misalan. A gaban ta fa aka dinga yi wa ɗanta wannan wulakancin da aka yi ta masa. Kawai shahada sai da Ahmad da wannan yayan da aka dinga kashe shine bata zirka ba da ƙone babban yarta ɗin nan da aka yi. Shi ma kuma inda da ranta tunda Allah ya yi ta yar sai da Zainab ce duk za ta ɗauki. To malamin mu yake gaya mana ya ce wannan baiwa Allah a wannan zamanin dai da na farko shi bai san irin ta ba, tunda ya ce ga Maryam ma ta girgiza da aka taba Annabi Isa ita ma. Amma duk sauran annaba ma shi yasa ba a ba iyayensa mata sun rayu da su bai ce Salaha, idan ya tambaye ni ce sunan ta ce Salaha, ya ce kware kwa kware kwa lalle ta amsa sunan da na Salaha. To kaga ba kare, to kaga ga mu da babban jagora, wala taziru waziratu wizra ukra, wata uwa ba za ta iya ɗaukar abin da wata uwa ta iya ɗauka ba, ko uwa irin ta malam Zakzaki Wadda kuma ta san shi, an ce ko aiwa aka yi aka mata da aka ce sunansa Ibrahim, sai ta ɗauki yaron ta ce Ibrahim, Ibrahim, to Allah sa iya ɗaukar sunan nan. Sai ta jinjina saboda ta san nata Ibrahim ɗin da ta haifa. Ku duba ku gani jama'a. To wannan wani malami ne a gefe wanda ake ganin cewa ko ba ma bai san harka ba, amma yanzu ga wani mizani da ya ɗora da mahaifiyar Sayyid da shi, wanne ne ya fi wani juriya na ɗaukar bala'i, bala'in da yake buga zuciya? An lura? To shine wala tazuru waziratun wuzra ukra, wata madaukiya ba ta ɗaukan abin da wata sai iya ɗauka. Saboda haka ba za ka yi rigima akan jagoranci ba. Yanzu in mutum ya zo ya ce yana sayar da Zakzaki hassada, jama'a sun taru, ko dubu bala'in da ya ratsu, duk da neman mulki ya sadaukar da rayin 'ya'yansa, duk da neman mulki a karere matarsa, duk da neman mulki, duk da ya zama babba, a yi maka kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza, manya-manyan masoya ga su duk an raba shi da su, duk saboda ya zama mulki. Abu wata hanya mana in wannan ne, a'a ba nan ba ne ba, neman Allah ne. Shi kuma a neman Allah komai zaka haɗu da shi, saboda ya gane kana son sa din, kowane abu zaka haɗu da shi a wajen Allah. To wannan alal aƙalla kaga abin da ake kama nake. To wala tazuru waziratun wuzra ukra, wannan a nan duniya kenan da sauransu, wani ya fi wani. Sannan kuma haka an je lahira, da abin ba mai taimaka wani, da abin da ka je naka ne, ba kada mai tai. An lura? Bayan da za a je lahira ana batun na sai ina Zainab take, wata mata ta zo ta ce ita ma me yasa aka yi wa yar manzon Allah wancan ita, to an miki kaza, kin je Karbala ne an kashe babanki a gabanki, an kakanki ya shahada a gabanki, an sari babanki a gabanki kina gani, an baiwa yayanki babba guba yayi aman kayan cikin sa kina gani, an yanka miki dan uwanki a gabanki, an yi gunduwa gunduwa da su, an miki kaza, an miki, ita kanta za ta ce a da ba a ce ai wannan duk ibada ce ta wannan manan damanin ta zo wannan abin nan, manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan to wala taziru waziratun wuzra ukhra, la tahmilu nafsin, yawa hamila, wata rai mai iya ɗauka ba ta iya ɗaukar ithmu, nan sai ka a matsayin zunubi. An lura? To da haka yake da wancan maganganun da muka yi da wannan batun na zunubi duk ɗaya ne. Duk in kowa ya kira ruwa, an ce tsuntsun da ya kira ruwa ko yawwa, to wannan ita ma duk aka yake da wannan magana da sauran. To shine ke cewa bal likulli insanin jaza'u amalihi, kowane mutum sakamakon aikinsa na gare shi. An lura? Summa ila rabbikum, ila rabbikum abin nan marji'ukum, sannan makomanku tana ga Allah madaukakin sarki, ma'ana kowa zai koma ya samu Allah. Ay masirukum fa yunabbiukum ay yukhbirukum li ajlil jaza, ya baku labari saboda zai sakamako, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ce me sakamakon wanda ya kaza ya kaza, Qur'ani da gani kaga shi ma mutum ya sani. To shine fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, ya baku labarin abin da kuka aikata. To yanzu ga sakamakon sa min khairin alheri wa sharrin ko sharri. Allah ka azurta mu da aikata alheri, ka kiyaye mu daga aikata sharri. Innahu alimun, domin shi Allah masani ne bi zati sudur, da mazowa kiraza. To shikenan, bari ya da zango na falfala da gudu na kamar akwai wani abu ko na'am. To shine Allah ta'ala ya kai mu sati na gaba.